Wa alaikum salam wa rahmatullah. Shi ma wannan yana tambaya akan wai mutum ne ya yi sabon aure, yana wajen neman kuɗi, sai ya yi aure aka kai matar gidansa, yana wajen neman kuɗi. Alhali kuma yana da wata mata wadda ita ce matarsa ta farko, wannan ta biyu ce, aka yi buki aka kai ta gidan shi. To idan ya koma gida, gidan wacce zai fara sauka? Gidan uwar gidan zai sauka ko kuma gidan amaryar zai sauka? To daman wannan abin da aka yi ba haka ya kamata ba. Abin da ya kamata a yi shine kar a yi buki na tarewa sai in ya dawo. Wannan shine abin da ya fi zama aula. Idan mutum ya yi aure, to kamata ya a ce matar sai in ya koma ne za ta tare. Sai in ya koma za ta tare. Shi kuma idan ya koma zama zai sauka gidan shi ne wajen iyalinsa ta gida. In ya gama shirye-shiryensa ya huta, sai a yi maganar bikin amarya. To kaga idan an kawo amarya, to sai a in bazawara ce ta yi kwana 3, ya kwana 3 gidanta, sannan ya ci gaba da rabon kwana. In budurwa ce kuma ya sati 1 gidanta, sannan ya ci gaba da rabon kwana. Amma idan har aka ɗauko ta aka kawo ta gidansa, alhali shi kuma baya gidan, an ɗauko an kawo ta baya gidan, yanzu kaga ta rasa wannan kwana 3, tunda za ta yi kwana 3 baya gida. Wannan kwana ukun da zai yi a gidanta shi baya nan, yana wajen neman kuɗi ne, baya nan. Kenan in tana son wannan kwana ukun, kamata ya taƙi zuwa. An yi aure amma ba za ta tare ba sai ya dawo. Shi kuma in ya dawo dama zai sauka gidansa ne. In ya gama shirye-shirye abubuwan da ya gama, sai a yi maganan tarewa. Kaga in ta tare sai a yi mata kwananta 3, in budurwa ce a yi mata satinta guda. Amma an ɗaura aure, shi yana wajen neman kuɗi, an ɗaura masa aure da mata, an kawo ta gidan shi tana zama ba miji, tana ta zama gidan shi kuma ba miji. Haka wannan ba musulunci ma bai tsara wannan ba. Duk da ba za a ce in an yi haka ba daidai ba ne ko kuma auren bai yi ba ko kaza, auren ya yi. Amma dai abin da kowa ya sani shine amarya ta tare wurin da ango yake, shine abin da aka sani. Ce tarewa, idan amarya ta tare gidan ango kuma angon yana nan, to lokacin ne take da wannan kwana ukun in bazawara ce. To yanzu kwana ukun ta sun wuce, angon baya nan. In ma budurwar ce, satin ta ya wuce, angon baya nan. Kaga idan ya dawo sai dai a yi maganan ƙuri'a. Kenan adalci, idan ya dawo ƙuri'a za a yi, tunda ita ma wannan amarya ce, wannan ya daɗe rabansa da ita, wannan ma amarya ce sabuwar zuwa ce, wannan kuma shekara ɗaya ko kusan ma fiye da haka baya nan kusa da ita. Yadda amarya take da buƙatarsa, ita ma tana da buƙatarsa. Kenan sai a yi musu ƙuri'a. Ƙuri'a za a yi, wadda ta ɗauko kwana sosai a kwana, kuma daga nan kwana ɗaya ɗaya za a riƙa yi, ba maganan kwana 3, da kwana 3 sun riga sun wuce. Ba maganan kwana 3 gidan bazawara ko kwana 3 gidan budurwa, kwanakinta 3 sun riga sun wuce. In ma budurwa ce, wannan satin nata ya riga ya wuce. Duk da budurwa ba a yawaita yi mata haka, da wuya kaga an yi auren budurwa, an yi bukinta, an kai ta gidan miji, mijin bayana, yana wahala. Dama dama a yi auren a tura ta wajensa, wannan shi ya fi yawan faruwa. A yi auren, a ɗaura aure, a aika masa ita can wajen neman kuɗin, ta tardo shi can. Wannan ana yi budurwa haka nan. Amma a yi wa budurwa aure, a yi mata, a yi buki, a yi komi, a ɗauke ta a kai ta gidan mijin ta zauna, mijin baya nan, da wuya ko ƙauye da ake irin wannan abubuwa, da wuya kaga an yi wannan. Galibi an fi yin hakan ne akan bazawara, ita ake yi, a yi wannan buki a kai ta gida. To tunda ita ta yadda, kaga ta sar yadda haƙƙinta tunda ta yadda. Amma tana da yancin ta ce a'a, ni ba zan tare gidanka ba, ba zan tare gidanka ba sai lokacin da ka dawo. To kaga dole ma zai sa ya saurin dawowa. To idan ya dawo, to sai ta tare daga baya. Wannan shine abin da ya kamata. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Shi ma wannan yana tambaya akan ya halatta mutum ya kira matarsa ta waya si video call, ta gwada masa tsiraicin ta, ya gwada mata nashi. Wannan na sha magana akan wannan, ba daidai ba ne. Ba wai dan haramun ne ya ga tsiraicin ta ko ta gana shi ba, sai dan hadarin da yake cikin wannan. Akwai haɗarurruka da yawa, wani zai iya gani hoton, zai iya yaɗuwa, wani zai iya budewa ya gani, sha'awanta zai iya motsawa ta kasa haƙuri ta je ta yi zina. Shi ma tashi sha'awar za ta iya motsawa ya gaza haƙuri ya je ya yi zina ko istimna'i ko wani abu. Yana haifar da abubuwa da yawa da suke saba wa musulunci in an yi haka. To shi yasa muka ce ba daidai ba ne wannan. Duk abin da zai tada maka hankali, ya tada maka sha'awa, to bai kamata ka yi shi ba. Tunda in sha'awan ta motsa, dole sai ka nemi hanyar da zaka kwantar da ita.
Ko zina ko istimna'i ko kaza ko kaza ko kaza. Kaga wannan matsala ne. Sannan wannan hoton kuma da za ta aiko maka na tsiraici zai iya tsayawa nan cikin wayar kuma wani ya gan shi, zai iya yaɗuwa wani ya gani, ka kuskure ka tura shi wani guri da sauran dai abubuwa da yawa na haɗururruka da suke iya faruwa. To kaga wannan ba daidai ba ne. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Shi ma wannan yana tambaya akan wai mutum ne yana sallah sai Musa, wannan Musa mage, sai mage ta zo ta zauna ko a gefensa ne ko a jikinsa har ya gama sallah dai tana shafa jikinsa, wai ya matsayin sallansa? Sallansa ba ta da komai, ba abin da ya shafi sallansa. Idan Musa ta zo ta shafi jikinka kana sallah ko ta hauka kana sallah ko na duk wannan bai shafi sallar ka ba, bai bata sallah wannan. Sai dai za ta gitta ta gaban ka sai ka tare ta in babu sutura. In za ta gitto ta gaban ka ta shiga ta gaban ka ta wuce, kana iya tare ta ka hana ta wucewa. Eh, za ta wuce tsakaninka da sutura ko tsakaninka da inda kake ɗora goshinka, nan kana iya hana ta gittawa. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Shi ma wannan yana tambaya akan wai mutum ne ko yaro ne yake karatu, to sai mahaifinsa ya masa alkawarin cewa idan ya samu bak shahadatu sanawiya, ya samu diploma abin nan degree na bak, to zai saya masa mashin, zai saya masa moto, zai kuma saya masa na'uran kwamfuta laptop, wannan zai saya masa ordinateur. To kafin a yi jarrabawar to kuma sai Allah ya wa mahaifin rasuwa. To wai za a cika wa yaron wannan alkawarin daga dukiyar mahaifin a saya masa wannan mashin din, a kuma saya masa wannan na'ura ta laptop, ko kuma dukiyan ta riga ta zama ta magada? To amsa akan wannan, shi wannan ba wasiya bace, alkawari ne masa in kayi kaza zan yi maka kaza, ba wasiya bace. In ma wasiya ce, la wasiyata liwarisin, duk wanda yake yana cikin magada ba a zartan masa da wasiya. Kaga shi yana cikin magada tunda dan, wato tunda ɗa ne ga margayin, yana da kaso na gado, da haka ba za a yi masa wasiya ba. In ma wasiya ce ba za a zartar da ita ba. To balantana ba wasiya ba ce, alkawari ne. Kuma alkawari ne masa cewa idan har ya samu wannan jarabawar to zai saya masa kaza da kaza. To Allah bai kaddara zai samu wannan abin nan tukuicin ba, tunda Allah ya mahaifin rasuwa kafin lokacin. To in dai ba su magadan suka haɗa kansu suka ce to sun yarda a saya masa wannan mashin ɗin, a saya masa wannan na'urar, in dai ba su suka ce sun yarda ba, to bai zama dole ba sai an cika masa wannan, sai in su suka yarda, sai in su suka yarda. Dama shi alkawari idan aka yi shi baya tabbata sai lokacin da aka cika shi, sai lokacin da kai ka tabbatar da wannan sharaɗin, musamman alkawari da yake an gina shi akan sharaɗi, sharaɗin kuma shine ya samu jarabawa. To kaga ya samu, to amma kuma an yi daidai wanda ya alkawarin ya rasu, shikenan magana ta ƙare. Kaga ba magana a ce a cika masa alkawari bayan rasuwar wanda ya alkawarin, wannan ba zai yi ba, sai fa yan su magadan suka yarda da wannan. Amma shi ba zai je ya tada zanga-zanga ko ya je kai ƙara ya ce ai mahaifin ya masa alkawari dole a cika masa, a wannan bai da wannan huruma. Tunda Allah ya mahaifin rasuwa, in su ba su yadda ba dole sai dai ya haƙura.